To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga takaitaccen rabin hutun rabin lokaci. Yanzu kuma lokaci ne da za mu kutsa cikin wato sharhin jaridu. Malam Umar, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa.
Sannu.
To yanzu lokaci ne na sharhin jaridu, kuma da fatan masu kallon mu za su gafarce mu bisa wannan jinkiri, amma dai za mu shiga kai tsaye inda za mu fara da jaridar Daily Trust. Jaridar Daily Trust ta wannan safiya, idan ka shirya Mr. Bright, to sai mu fara da jaridar Daily Trust, wanda a yau babban labarin da jaridar ta ruwaito mara daɗi ne ƙwarai da gaske, wanda take cewa wato 'yan fashi sun hallaka mutum huɗu a wani kantin a sai da kayayyaki a nan kusa da Abuja, wato daura da Abuja kenan, a cikin jihar Nasarawa, wanda ana nan ana ta cinikayya, ana kasuwanci a cikin wannan shagon wato ciniki. Shikenan waɗannan ɓarayi suka zo suka kashe mutum huɗu kuma suka yi awon gaba da kuɗaɗe da dama. To a goyon labarin ya nuna cewa sun tilasta duka kwastomomin da ke cikin wannan shopping mall da ake cewa wato su kwanta ƙasa. Sannan wani daga cikin waɗanda abin ya rutsa da su ya ce abin tamkar a mafarki, kawai suna sayayya sai suka ga mutane da bindigogi sun faɗo kuma sun umarce su da su kwanta, aka fara sata. Sannan wanda ya kamata ko kuma ba mu samu sanarwar da za mu iya kai ɗauki zuwa ga wannan a waje da 'yan fashi suka ci karansu ba babbaka ba, ba mu samu wannan rahoto akan lokaci ba, in ji rundunar 'yan sanda. To wannan shine babban labarin wanda mara daɗi ne ƙwarai da gaske da ya faru jiya kenan a nan kusa da babban birnin tarayya
Wato har ila yau a ita wannan jarida ta Daily Trust, wato labari daga sama sannan kuma daga tsakiya, wanda ke nuna cewar hukumar EFCC wato tana zargin tsohuwar minista wato Sadiya Umar Farouq kenan da badakalan kuɗi har fiye da naira biliyan wato 35 kenan.
Nan sun ce 35.
Wani kuma rahoton sun ce 30 da wato 30, wato 37.
Eh, sosai.
Sannan kuma har ila yau dai a ita wannan
Ita jaridar, ita shi wannan labarin bari mu karasa shi. Wato a zargin da EFCC take yi wa ita Sadiya na waɗannan kuɗi, to ta fara shirye-shiryen yadda za ta a shirya kamo ta.
Ƙwarai kuwa.
Wato ita wannan hukuma tana shirye-shiryen yadda za ta tsara a kamo ta, a tilasta ta ta zuwa wannan Hukuma don a yi mata tambayoyi.
Ta hukuma. Kwarai kuwa.
To shine.
Har ila yau dai a sama a wani labari da ke sama daga hannun wato hagu kenan, yana nuna da cewar an rasa wani babban limami tare da wani wato dan okada kenan a wani sabon hari da aka kai a jihar Plateau.
Subhanallah.
A ita wannan wato jarida kenan, a karamar hukumar Bokkos ta jihar Plateau kenan.
To kaga Plateau din da har yanzu bata zauna lafiya ba.
Har yanzu dai ana Kwarai kuwa.
A mako 2 ne da suka wuce ko? A ko ɗaya ne ma, ana maganar Kirsimeti ne.
Kwarai kuwa, mako
Bai kai dai mako 2n ba dai za a ce.
Da aka rasa rayuka.
Ana jajiberin Kirsimeti aka rasa rayuka 100 da wani abu, to ga kuma Wannan.
Shi kuma wannan. Kwarai kuwa.
Limami ne ma ko?
Limami ne, chief imam.
Da kuma ɗan okada. Wato masu aikin acaɓa kenan, ka san.
Yan kabo kabo.
Yauwa, duk dai ga sunaye nan, duk garin da ka je ko yankunan da ka je za ka ga sunayen.
Akwai irin sunan da ake ba su.
Eh, akwai sunan da ake ba su, ƙwarai kuwa.
Kwarai kuwa.
To daga nan saman jaridar dai ta Daily Trust akwai labari wanda jaridar ta wallafa, ba ka ganin shafin da kyau amma dai gashi nan daga ɓangaren dama, wanda Obasanjo, tsohon shugaban ƙasa, yake cewa duka magadana sun maida Najeriya tamkar wani dandali ne na cin bashi. Ba za a iya wato tattara kuɗaɗen ƙasa, albarkatun ƙasa a yi aiki da su ba kamar yadda muka yi, sai kowa ya shigo ya riƙa cin bashi. To wannan kalamai ne na tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da ya ce lallai magadana sun maida Najeriya tamkar wani dandali ne na ciwo ƙasar bashi kawai, babu wani aiki da za a yi sai dai a ciwo bashi kawai a azurta kai. To wannan shine labarin da shi wato ko maganganun da shi tsohon shugaban ƙasa ya
Wato Obasanjo kenan.
Ya Obasanjo ya ba da labari. To mu sauka ƙasan jaridar. Har yanzu dai ta Daily Trust ɗin ta ruwaito labarin da ke cewa tsoro ya ɗarsu a zukatan al'ummar Najeriya bisa fargabar ƙarin kuɗin, wato farashin litar man fetur.
Litar man fetur.
To wannan gashi nan yana nan, inda ma yanzu haka ake zargin wai 'yan kasuwa suna gab da su mai da lita ɗin ya koma 1,200 kowane lita. To ban san ya za a iya siya kowane lita a matsayin naira 1,200. To amma dai yanzu a nan ita hukumar NNPCL ta ce babu wani dalili da za a tsorata akan wannan.
Ta kora wannan jita-jita.
Kenan So yake ce ma ba gaskiya ba ne. Dan ba zai yiwu za a ƙara mai zuwa dubu da wani abu ka ce kar a tsorata ba, amma kila ƙaryatawa yake.
Eh, ƙwarai kuwa.
Eh, ni haka nake fahimta. Kamar wannan labarin ba gaskiya ba ne.
Eh, jita-jita ne kawai.
Yawa, jita-jita ne, so babu buƙatar 'yan Najeriya su razana da wannan rahoto. To kaga yana nuna cewa kila ba ƙarin za a yi ba.
Eh, haka.
To saboda lokaci, bari mu garzaya kuma zuwa ga jarida ta gaba, mu je ga Nigerian Tribune. Jaridar Nigerian Tribune a yau ita ma tana ɗauke da labarai waɗanda ga sunan dai kace-kace akan ita wato wannan shafi na ita wannan jarida. Mr. Bright, idan ka shirya ka sa mana jaridar Nigerian Tribune. To ga jaridar ta Nigerian Tribune, wacce a babban labarinta ke bayyana cewa wannan kasafin kuɗi na 2024 ba komai ba ne illa an tsara shi don kawai ya riƙa azurta ko ya riƙa jiyar da masu mulki daɗi kawai su su, amma bai shafi talaka ba, in ji ƙungiyar ƙwadago ta TUC. Yauwa, kasafin kuɗi na 2024 an tsara shi ne don amfanin masu mulki, in ji ƙungiyar ƙwadago ta TUC. To kaji yadda wannan babban labari.
Wato har ila yau dai ita wannan jarida ta Nigerian Tribune, ga wani babban wato hoto kenan da yake cikin wannan jarida. To ƙasa da shi ga wani labari da ke cewar wato gwamnan jihar Ondo, wato sabon gwamna kenan, ya dakatar da shugabannin ƙananan hukumomi na riƙo da ke kan wato madafun iko kenan. Ka san aka ce an samu sabuwar gwamnati, akan dan samu dan canje-canje.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Ƙwarai.
Ka san yana ta sauke muƙaman da shi marigayi gwamna
Yawa, ya gada daga marigayi wato Akeredolu kenan.
Eh, haka ne. To wannan kenan. To sai mu je daga sama, ga kuma wani labarin nan da ke cewa kasafin kuɗi dai har ila yau na 2024, inda wato majalisar dattawa, majalisar dokoki ta Najeriya ɗin baki ɗaya ta samu kaso mafi tsoka ko wanda ya fi kowanne yawa a cikin shekaru 25 da suka wuce. Wato majalisa bata taɓa samun kasafi mai gwaɓi kamar wannan ba a cikin yawa shekaru 25 a tarihin wannan majalisa kenan. Zaka iya cewa ma tun da wannan jamhuriya ta huɗu ta dawo a 1999, to ba a samu majalisar da ta samu kasafi mai gwaɓi kamar wannan majalisa ba. To wannan kenan. Sannan daga daura da wannan labari, ga jaridar ta ruwaito cewa kamfanin ko wannan hukumar nan ta FAAN, wato ta filayen jiragen sama na Najeriya, har yanzu tana ci gaba da jimamin wato bayan wata 7 ma da sace wayoyin nan na kebul-kebul da barayi suka yi awon gaba da su a tashar sauka da tashin jirage na wato Murtala Muhammad da ke birnin Lagos. To wannan har yanzu yana ci gaba da kassara wasu aikace-aikace, saboda kebul-kebul ne da za a yi ayyuka da su masu tsadar gaske da suka shafi a wato duka harkokin sadarwa na wannan tasha. Kasan kuma tashar jirgi da maganar sadarwa ne. Jirgi ba zai tashi ba sai da sadarwa,
ba zai sauka ba sai da sadarwa.
To ana so a inganta wannan sadarwa, kuma ɓata gari sun shiga sun sace wannan waya.
To kaga koyaushe mu muke mai da ƙasarmu baya mu da kanmu. To daga nan ƙasa a gefen wannan hoto da ka karanta wannan labari, akwai magana cewa idan za a ba da lasins, wato lasisi ga 'yan Najeriya, to ya halatta su mallaki makamai. Mallakan makamai ya halatta idan Najeriya za ta ba da lasisi ga 'yan ƙasa, in ji Femi Falana, wato wannan babban lauya ɗin.
Masanin shari'a. To a ƙasa da shi wannan labarin ga labari da ke cewar maganin cire wato tallafin mai yana nan, ba wai magana ne na cewar irin kamar yadda wasu suke zargi akan a zahiri an cire An ƙi biya ko kuma a ƙarƙashin ƙasa Ana biyan wani kaso.
Akwai wani kaso da ake biya. ana biyan wani kaso.
Wato wannan bayani ya fito ne daga hukumar wato tace mai ta ƙasa, wato NNPC kenan.
To a ta ce an cire tallafi baki ɗaya, to amma masana suna ci gaba da cewa fa tallafin nan ana biyan sa ta har ma Asusun Lamuni na Duniya da kuma Bankin Duniya kwanaki sun fito sun ce ana biya.
Eh, ana biya.
To kaga To amma yanzu sun ce ba a biya.
amma a ƙarƙashin ƙasa.
To kaga ba mu san wanne za mu ɗauka ba.
Kwarai kuwa.
Yauwa, to sai kuma ina ga saboda yanayin lokaci ɗin dai, bari mu je ga jarida ta gaba, wato Daily Independent. Daily Independent ta yau ita ma babban labarin da ta gina dai akan kalaman tsohon shugaban ƙasa ne Olusegun Obasanjo, wanda yake cewa a waɗanda suka za su biyo baya, wato al'ummar Najeriya da za su zo daga baya, ba su da wani zaɓi a Najeriya illa su bi wato tsare-tsaren 'yan jari hujja kenan da yake magana, tunda a baya mun ji a jaridar Daily Trust ya ce magadansa bashi kawai suka ɗauka, ƙasa za a ciwo mata kawai don a yi aiki, ba a ɗauka cewa akwai dukiyar da za a yi
Yawa, za a iya riƙe wani ɓangare, sai kuma maganin bashin in ya taso sai a tsaya kalla.
Yawa. To wannan
To har ila dai a ita wannan jarida ta Daily Independent, a labari daga sama, wato da ke hannun dama kenan, cewar wato hukumar da ke tace mai ta ƙasa kenan, wato NNPC,
A hukumar man ma dai gaba ɗaya.
Hukumar man ma gaba ɗaya.
Ta NNPC.
Ta karyata jita da ake cewar akwai yiwuwar za ta kara wato farashin litan mai kenan, wato a ƙasa kenan. Kaga ta kore.
To na wannan Kaga ya maimaitu daga jaridar baya.
Da ta gabata ba. Kwarai kuwa.
To kaga wannan ya fito da hasashen da muke na cewa lallai NNPC tana karyatawa ne, tunda ta ce kar a tsorata.
karyatawa. Kar a tsorata.
Yau wato kaga tunda ta ce kakka damu, to lallai babu damuwar kenan. To ina ga sai mu je ga jarida ta gaba, wato jaridar The Guardian. Jaridar The Guardian ita ma ta wannan safiya ta wato ta ɗauko babban labarinta ne akan abin da ya shafi sabon damuwa da ya mamaye Najeriya a daidai lokacin da ake wato ƙoƙarin a gyara tsofaffin wato kadarori wanda Najeriya ta mallaka, wanda kuma wannan kuɗin gyara ɗin fa ya kai wajen wato biliyan 132, biliyan 132, wanda wannan ya jefa damuwa kenan a cikin zukatan al'ummar Najeriya. To wannan shine dai babban labarin da wato jaridar ta ruwaito, amma jaridar ta ruwaito wannan take ɗin daga sama wanda yake magana cewa kassara aikace-aikace, wato vandalism kenan, wato a samu wanda za su zo su riƙa lalata abubuwa.
lalata,
Yau to wannan lalata abubuwa din kowace shekara yana lashe biliyan 132 wajen gyaran waɗannan abubuwa Da 'yan ƙasa suka lalata.
'yan ƙasa suka lalata.
Yawa gyaran kadarorin Najeriya da aka lalata, bututun mai ne, wayoyi ne, ga ma hotuna da aka ɗauko, hanyar dogo ne, layin dogo na railway da ake zuwa a ciccire karafan a gudu da su, ko manyan pipe na ruwa da sauransu, ga sunan dai.
ko manyan pipe
To Najeriya duk shekara tana kashe waɗannan biliyoyin kuɗi domin ta an yi wasu aiki da su na ci gaban ƙasa.
wanda ya ce an yi aiki da Kwarai kuwa. A dai ta wannan jarida ta The Guardian, a ƙasan shi wannan babban labari A shafi na wato 5 kenan, cewar a wato tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, wato Atiku Abubakar, ya shirya tsaf domin zai jagoranci jam'iyyar adawa domin a kalubalanci Tinubu a zaɓe mai zuwa, wato ta shekara ta 2027 kenan.
Lalle.
To wai yaushe aka yi zaɓen ne?
To shi ne watanni 5 da ake ci yanzu ko 6 da fara mulkin.
Eh, gashi wai ana harin shekara zaɓe mai zuwa na gaba.
Zaɓe mai zuwa na gaba. To babu, kamar yadda aka ce shi ɗan siyasa babu wata ajanda ta mutuwa da yake tunani a gabansa. To amma dai wannan sai ya zama idan ana raye kenan.
Haka.
To ga kuma wannan labari da ya sake maimaituwa na batun tsohuwar ministan shugaba Buhari ta jin kai, wato Sadiya Umar. To EFCC da yanzu haka tana ƙoƙarin shirye-shirye na yadda za ta garkamo ita wannan mata.
Eh, ta tsohuwar minista kenan.
Ta kamo ta, ita wannan minista. To ina ga ya kamata.
To a kasan dai wannan labari ga wani guri ke cewar 'yan ta'addan Boko Haram sun kashe mutum 12 a Chibok, wato a jihar Maiduguri kenan.
To subhanallah.
To kaga dai ana ganin kamar abin ya tafi. To Allah shi kyauta.
Allahumma amin. To sai mu je ga jarida ta kusa da ta ƙarshe a gurguje. Ko da yake mu je dai mu karanta labari ɗaya ɗaya a jaridar Blueprint. Sa mana jaridar Blueprint mu karanta babban labarin, sai mu shiga jarida ta ƙarshe ita ma mu karanta babban labarin ta, wato a jarida ta gaba. Amma dai yanzu mu je jaridar Blueprint ta wannan safiya, inda ta ruwaito, wato maimai ne ma wannan labari ya maimaitu daga jaridar baya, wanda ke cewa damuwa fa ta mamaye wato jihar Plateau a daidai lokacin da 'yan ta'adda suka sake kai wani sabon hari, suka kashe limami da kuma wato wani mai aikin acaɓa, ɗan okada kenan, sannan kuma da mutum shida. Wannan mutum shida ɗin da aka ambata har da Plateau da Zamfara kenan, don a baya iya labaran wanda aka kashe ɗin da mutum biyu ne na su Plateau ɗin, amma na Zamfara ya haɗu, to ya zama mutum shida kenan.
Na'am, to a dai wannan jarida ta wato Blueprint, ga wani labari daga can ƙarshe, wato can ƙasa kenan, wanda ke cewar wato gwamna ya dakatar da shugabannin riƙon ƙwarya na ƙananan hukumomi har 30 wato da uku kenan.
To labarin ya sake maimaituwa.
Ya sake maimaituwa nan.
To sai mu je jarida ta ƙarshe, wato jaridar The Nation. Jaridar The Nation ta yau ba za mu tsaya kawai akan babban labarin da ita jaridar ta wallafa, wanda kuma babban labarin yana magana akan cewa hukumar nan ta EFCC. Idan ka shirya, The Nation, Mr. Bright, jaridar The Nation ta wannan safiya ta gina babban labarin ta ne akan abin da ya shafi wato wannan hukuma ta EFCC, inda a jaridar ta ruwaito wannan hukuma fa ta gintse ta kuma rufe wannan asusun wannan ma'aikata, wato inda ake da kusan naira biliyan 30 da a cikin wannan, wanda kuma ga sunan dai a wato a cikin waɗannan asusu daban-daban ne da aka yi ta wato jigilar kuɗaɗe. Wannan da yana suna nuna yadda aka yi ma a baya wannan minista ta yi awon gaba da waɗannan wato kuɗaɗe.
Haka, to a dai wannan jarida ta The Nation.
Humanitarian minister. Za mu takaita a iya manyan labaran kawai saboda yanayin lokaci. Za mu shiga zuwa zagayenmu na gaba tare da wato bakonmu, saboda lokacin ya ya riga ya ƙwace.
Ya riga ya
To yanzu lokaci ne da za mu tafi zagaye na gaba tare da bakonmu, amma kafin haka bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora, ku dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
To haka yake masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To a Likoro, barkamu da dawa.
To barkamu da Malam Umar.
To madalla. To masu kallon mu, a daidai wannan gaba mun shiga zagayen mu na biyu, wato na tattaunawa ko na yin sharhi tare da bakonmu. A yau bakon namu matashi dan gwagwarmaya sannan mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, a wato Ibrahim Gali, wanda ya saba shigowa shirye-shiryenmu daban-daban a wannan gida. To Alhaji Gali, barka da shigowa.
Barka da shigowa, ya hanya?
To madalla.
Sannu.
Kamar ba sai a ɗauka ko baka jin sanyi ne na ga shigar da kai yau. To madalla. Ina ga mu fara da maganar ita wannan minista ta wato jin kai, ko mu ce tsohuwar minista ta jin kai, wanda wannan hukuma ta EFCC take a wato zarginta da ɓacewar kusan naira biliyan 37, wanda kuma ta ki amsa gayyata na wannan hukuma ta EFCC wanda ya kamata ta bayyana gaban hukumar nan ta ranar Litinin, amma har yau da ake magana na ranar Alhamis bata je ba. Yanzu haka ma dai hukumar ta riga ta fara shirye-shirye na kamo ita wannan minista domin gurfanar da ita. Wannan me yake nunawa? Dokar ce ta raina koko a Kamar yadda take faɗa, ita bata babu buƙatar ta je ta ji tambayoyin ko da tana da yaƙinin cewa bata karkatar da kuɗi ba, kuma wannan hukuma nata ko wannan ma'aikata tana daga cikin ma'aikatu da ake da zarge-zarge da yawa cewa an karkatar da dukiyar da ya kamata a raba wa talaka don ya ji daɗin rayuwa, amma bai samu hakan ba. Kai ya ka kalli wannan gayyata da kuma ƙin zuwa ɗin da ta yi?
Malam Umar, wannan maudu'in namu na yau, ko in ce wannan abin da muke da shi a gaban abu ne mai matuƙar mahimmanci. Idan ka duba cewa gayyatanta aka yi.
Haka ne.
To idan an gayyace ka, me ya kamata ka yi? Ai sai ka amsa gayyata.
Amsa kira.
Aka ce idan babu rami, me ya kawo rami? Ko ba haka ba ne?
Eh, ƙwarai.
To an gayyace ta ne ta zo. Yana iya yiwuwa tambayoyi za ta amsa. Idan an sa amsa ta tambayoyi mai, sai ta kaɗa kanta ta koma gida.
In sun gamsu kenan.
Sun gamsu da tambayoyinta, sai ta koma.
To wataƙila tana shakka.
To ai to tana shakkan tunda ana zargin ta ne da ta yi me, ta yi hawan kawara ko kuma ta yi faɗi da wasu kuɗaɗe, wadda kuɗaɗen kuma ya kamata a ce jama'u da yawa, ko in ce mutanen Najeriya sun amfana da wannan kuɗin, amma ina? To kaga me, an gayyatanta aka yi, sai ta zo ta ansa gayyatanta, ta ce a in ma tambaya ne, tambayoyi za a mata, ta ce kaza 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 ne. Amma me abun babban abun mamaki shine, Ala Umar, ka ga mutum ya kai kololuwan matsayi a Najeriya, wadda a wannan matsayin da ya kai, me ya kamata yi? Tunanin yadda za a iya tallafa wa al'umma, komawansa ga Allah, amma babu wannan a zuciyarsu. Tunanin da suke mai su wuce matakin da ba wanda zai iya kamo su daga su har 'ya'yansu. Da a ce suna da jin kai da tausayin talakawan Najeriya, to menene za ka yi da kuɗin da wadda kai ba za ka iya cinyewa ba?
Kuma wannan hukumar ma an kira ta ma ta jin
Da jin
Hukuma ce ta jin kai, to sai ta ga sai me kuɗi ne na wadda za a ji kan mutanen Najeriya da su, wadda miliyoyin mutane za su amfana da su, amma ina? So sai ta je ta ansa gayyatar ta, ta ansa tambayoyin da za a mata.
Amma kana ganin me yasa take amsa gayyatan?
A'a, maganar da na yi a baya ne fa, in babu rami, me ya kawo rami? Wannan ta nuna wa 'yan Najeriya cewa abin da ake tunanin tayi tayi, amma da ba ta yi ba, me aka ce? Kamar ni ne yanzu da aka ce hukumar EFCC na nima na, ai kafin su sauke su rufe baki ma na kai ofis ɗinsu, saboda ba abin da za su yi da
Ba ka ganin ko matsalar rashin lafiya ko?
In matsalar rashin lafiya ne, ai ko ita ba za ta iya rubutu ba, za ta sa a mata rubutu a tura da shi.
Uzuri ne ai.
Kaga me ta nuna musu cewa me ba ta da lafiya, ko kuma za ta iya ce su ma zo gadon asibitin da take ta ansa tambayoyin da suke buƙatar ta amsa. To amma da yake to kamar yadda na faɗa, mala'ikun Najeriya sun riga sun ɓata mutanen Najeriya, wadda dole sai mutanen Najeriya sun tsarkake ruhinsu akan wa'annan abubuwan.
Subhanallah. To Allah ya sa. To mu je ga kalaman tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, wanda maganganun nasa dai tun jiya suke ta samun wato masu goyon baya da yawa, ana ta goya wa shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasan nan a baya, saɓanin da duk sadda ya magana za a ga ana ta zagi ana, amma wannan ya nuna cewa magadansa fa ba su ɗauki hanyar da ta dace ba, domin sun ɗauka gudanar da gwamnati sai an ciwo bashi. Kuma ya faɗa cewa ko a cikin wannan kasafin kuɗin sai da aka ware wato biliyan tiriliyan 8 da wani abu na biyan bashi ne kawai a cikin kasafin kuɗi, wanda ya ce ba haka ya kamata a riƙa yi ba. Ya ka kalli kalaman nasa? Wannan ma adawa ce ko ka yadda da ƙanshin gaskiya a ciki?
Gaskiya na yadda da maganan tsohon shugaban ƙasa. Ba sai an ciyo bashi za a gudanar da al'amuran ƙasa ba. Mu a cikin ƙasa muna da tattalin arzikin da za mu tsaya da ƙafanmu. Amma me, kamar yadda na faɗa, son zuciya mahukuntanmu da kowa yake so ya yi rubda ciki ya tara kowa. Kamata a ce mahukuntan ƙasanmu su kasance kamar su hau itace ne na mangwaro, su ba za su ci ba, su tsinko su jefo wa na ƙasa ya ci.
Ba za su ci ba ma.
Eh, Shugabancin da ya kamata kenan ai.
Haka ya kamata.
Idan aka ce za a bi ko da yake mun ɗan kauce ne, Doka ta ƙasa, ko in ce constitution, kundin tsarin mulki na ƙasa, to abin da ya tattara musu su suke yi. Amma kamata ya ce idan shugaba ya hau itace, ya tsinko ya zuba wa na ƙasa sai sun ƙoshi tukuna shi ya ci.
Sannan ya ci.
Amma idan ya hau fa sai ya cika, ya cika, sai ya zubo musu da ruɓaɓɓun ya ce su ci.
Haka ake yi.
Haka ake yi a ƙasan nan. To ka dubi maganar tsohon shugaban ƙasa cewa me ya biya bashi, amma me wadda suka zo suka gaje shi, in ka dubi na Jonathan daban, shugaban ƙasa Buhari ya zo nasa daban. Kai, idan ba zalunci da rashin son talaka ba, kwana nawa ya rage ya bar karagan mulki ya ciyo bashi, me aka yi da su?
Kwana 2 ko 3 ne wa.
To ya sa hannu suka ciyo bashi. Wannan ya isa kawai ya nuna wa ɗan Najeriya cewa sun ciyo bashin ne sun raba wa kansu. Me aka wa ɗan Najeriya da shi?
Ba ganin ko bukatun al'umma ne ƙara faɗaɗa.
Har da Buharin za a iya
Bukatun al'umma? Me jiya ta yi balantana yau? Shekaransa nawa ya akan kujerar mulki? 8. Sai kwana 2 zuwa 3 ya wuce ciyo wasu maƙudan kuɗi. Wasu bukatu za a isar da su? Me za a isar wa talakawa?
Amma za a zarge shi, shi irin Buhari da cinye kuɗi haka?
Za a zarge shi mana. Da ma ni idan ni ne ma shugaban ƙasar, shi ma sai na kira sa, sai na sa an kiro sa, an yi booking ɗinsa, an tambaye sa ya aka yi da wa'annan kuɗin, ya aka yi da su. But ka ga me, kamar da na ce, kundin tsarin mulkin Najeriya ina ga yayi ya dan musu tabaibayin kiro tsohon shugaban ƙasa a tambaye shi ya aka yi kaza, ya aka yi kaza, ya aka yi kaza.
A kara ce dai ni nake gani kawai.
Eh to.
Saboda in ka yi shugaban ƙasa a Najeriya, to ka kai wani matsayi da mu dai a nan, amma a ƙasashen da suka ci gaba muna gani ana gayyato.
Za a gayyato ka a tambaye ka ya aka yi, ya kai kaza, ya kai kaza, ya kai kaza, ya kai kaza.
Ga tsohon shugaban ƙasan Amurka Donald Trump.
To ka gani?
Yana kotu ma yanzu.
To ka gani? Amma Najeriya fa, wannan power, immunity power da suke da shi ba zai sa a kiro su.
Amma ba ganin kila ko wannan karan ai hakan.
To Allah ya sa yi.
Abu dai mai kama da
Abu mai kamar wuya ne, amma dai.
Gurguwa da auren nesa. Fargaba ta ɗarsu a zukatan 'yan Najeriya da ake ganin ana yada jita-jita, ciki har da manyan 'yan kasuwa, cewa fa za a ƙara litan mai zuwa 2,200. Amma shi wannan kamfani na NNPC ya fito ya karyata wannan batu, ya ce babu batun ƙari. Amma ko a ƙarƙashin ƙasa kuma a lokaci guda ana kallon fa Babban Bankin Duniya da Asusun Lamuni na Duniya suna raɗawa Najeriya, ko umarni ma suke bata cewa ta ƙara fa farashin mai muddin tana so tattalin arzikinta ya inganta. Za a iya yarda da wannan magana na EFCC? Don a haka ma yanzu talaka ya kusa ya kai bango a 600 da wani abu. Idan litan man nan ya koma 2,200, ya za a yi?
Ah, ba wai fargaba ma a ni karan kaina da na karanta wannan abin da yake ta yawo a yanar gizo, sai nake cewa kaina, kai, zan fa ije mota in sai babur. Maganan gaskiya ne, zan fa ije mota in sai babur, saboda nawa nake samu, nawa na sha mai, ina na je, kaga ba zan iya kula da mu'amala na na yau da kullum ba.
motar ba,
To gara in ije mota in sai babur. To sai na so na sake ina bibiyar labarai, sai na ga ake cewa wai wannan jita-jita ne.
Eh, haka.
Da su ƙara mai ai gara su rage. Amma maganan tattalin arzikin Najeriya, mun juya ne mun mai da komai zuwa ga man fetur. Akwai wasu hanyoyi da dama da za a bi domin a samo kuɗin shiga ma ƙasa da kuma yadda za a yi a tafiyar da al'amuran mu cikin ƙasanmu.
sabbin dabaru
Ma'adinan ƙasan ma akwai da yawa.
Amma akwai ma'adinai da yawa da aka yi biris da su, ba a damu da su ba, ba a ayyuka da su. Muna da ma'adanai da yawa, ko a nan Lakwaja akwai, amma ba a duba ba, ba a ma waiwaye shi a san zai yi ko ba zai yi ba. Idan aka waiwaye wannan abun, kuɗin shiga zai yi yawa, sannan kuma za a taimaka ma marasa aikin yi da yawa a nan fannin.
Ga dai to Dangote ya mamaye wajen yana cin gajiyar wannan siminti, Sinadaran siminti wanda da gwamnati ce za ta yi da simintin ya yi sauƙi.
Karensa ba babbaka ko? Ya yi sauƙi kuma da sauransu. To abin da za ka duba kenan, Malam Umar, amma mun koma rayuwarmu kamar ɗan Najeriya ya koma sai mai, sai mai, sai mai, shi yasa.
To me ya kawo hakan?
Me kawo haka? Irin kasan mai yana tafiya ne da yanayin tsarin dala. Abin da yasa na ce yana tafiya da yanayin tsarin dala, a yayin da dala ya juya, tunda yanzu an bar ma 'yan kasuwa ragamar komai, za su ce ma dala ta koma kaza. A yayin da dala ta koma kaza, dole mai zai daga. To kaga me dan Najeriya yake zai amfana da shi? Kamata a ce wannan man ya koma hannun gwamnati, gwamnati ne za su yi su ba 'yan kasuwa yanda suke so. Amma a yayin da yake hannun 'yan kasuwa, 'yan kasuwa za su juya talakawan Najeriya yanda suka ga dama. Idan suka juya talakawan Najeriya yadda suka dama, za su ce dala yau ta tashi. Kuma babban bakin ciki a Najeriya a yau shine a yayin da dala ta sauka, abu kayan ba saukowa kuma zai ba, yana nan yanda yake. To ai dalar ta faɗi, man ya sauko?
Mai kan yana nan.
Yana nan inda yake, tunda dalan yana hawa ne da sauka. Kamata ya ce idan dala ta koma 2,200 misali, an san ta tashi. To idan kuma ta faɗo zuwa 800, ai sai man shi ma ya sauko, tunda da dalan suke cewa suke zuwa siyan mai 'yan kasuwa. Amma kaga da yana hannun gwamnati ne, nan ne gwamnati za ta taimaka wa talakawanta ta sauƙaƙe komai yadda talakawa za su ji daɗi su amfana, amma sun sake wa 'yan kasuwa.
To me kawo wannan gibin?
To malam, wannan giɓin da kake kaga wannan ƙasa ke ciki, duk son zuciya ce ta gwamnatin. To in ka duba suwaye mahukuntan, suwaye 'yan kasuwa, duk su ne. Zagaye yake a guri Gida ɗaya ne a gida.
To a gida ɗaya ne, a baki ɗaya.
Misali yanzu na ina gwamnati, na ɗauki kuɗi, maƙudan kuɗi na baka, na ce kai kasuwanci da su. Kuɗin waye? Nawa ne kake juyawa.
Saboda ni ina gudun.
Saboda ni ina gudun tuhuma, na baka kuɗi ka je ka juya mun sana'a. Kana sana'a, mu mahukunta, ku 'yan kasuwa, to ya za a yi in taka ka?
A ba zai yi.
Babu, da kuɗi na kake juya, kuɗi na kake juya, babu yadda za a yi in taka ka. So kaga abun yana tafiya ne a gu ɗaya. Su suke juya mu, su suke ba mu doka, sannan kuma su suke juya mu ta fannin kasuwanci.
Amma akwai kyakkyawan zato da ake yi wa Najeriya, ko in ce fata na cewa nan gaba za ta inganta, mu ga Najeriya tana tafiya kamar yadda ƙasashen duniya suke tafiya. Kana da wannan?
Eh, mu ma muna wa Najeriya wannan fatan. To amma shin mun shirya haka? Daga kan mahukuntan ƙasar zuwa talakawan, mun shirya haka?
Mu je ga maganar tsaro. A jiya harin nan na Tudun Biri ya cika kwanaki 30. Akwai hari kuma da aka yi kai jihar Filato a jajiberin Kirsimeti. Kwatsam jiya kuma wani harin ya sake faruwa inda ya halaka har da wani limami da wani dan acaɓa. Ga jihar Gusau, a jihar Zamfara da shi ma 'yan bindiga suka halaka mutum huɗu a jiya. A gefe guda, wannan babban lauyan nan Femi Falana yana cewa fa matsalar Najeriya fa ya kamata a ba da lasisin mallakan makamai ne ga 'yan Najeriya, watakila za a huta da wannan. Amma wasu masu hange suna ganin cewa nan ɗin ma akwai matsala.
A wannan maganan Falana, ai idan ka duba ya yi magana ne cikin ilimi kuma da hikima. Abin da yasa na ce ya yi magana ne cikin ilimi da kuma hikima shine kaga na ɗaya babban lauya ne kuma mai kundin kare hakkin ɗan adam ne a Najeriya. To idan ka dubi abin da ya faru a harin nan da aka yi na jirgin sama a nan Kaduna, idan fa ka duba fa drone ce ta kai hari, kuma drone ɗin nan tana da kyamara wadda mai operating ɗinta, misali mu da muke zaune a nan, idan ta zo sai ta hasko wa wadda yake operating room, ta gane waye yake gurin nan
Ta gane waye yake,
kafin ta kai hari.
Kafin ta kai hari. Malam, ba ma wannan drone ɗin ba, kana cikin jirgin sama fa za ka iya taɓa ka ga ƙasa, ka ga sama, ka ga direban da ke tuƙa ka, balantana a ce wannan drone ɗin ta kai hari na farko, ana kwashe mutane, ta sake kai wani hari. Shin wanda ke operating room ɗin, shin umarni aka ba shi ya haka?
Kuskure ne.
Ko kuma kuskure? A yi kuskure ɗaya, a yi biyu. Kuskuren nan fa an yi su fa shekarun baya.
An yi su a jihohi kamar guda uku, aka ce kuskure ne.
Har Hudu ma.
Har huɗu ko? To aka ce kuskure ne. Yanzu nan aka sake yin wannan, a ce kuskure ne. Kamata a ce wadda suke kuskuren ana hukunta su. To malam, maganar Femi Falana cewa kowa ya ɗauki bindiga ko a saki lasisi kowa ya kare kanshi, ya faɗa ne gwamnatin ne ta kasa kare talakawanta. Kamata a ce talakawan yanzu suke kare kansu. Kaga magana ne ya faɗa na gaskiya. Kana kwance a gida baka da kwanciyar hankali, ka fita hanya baka da kwanciyar hankali, ka tafi neman abinci baka da kwanciyar hankali.
To amma yadda 'yan Najeriya suke a fusace haka, idan za ka ba da lasisin bindiga, anya ko ba za mu riƙa halaka junanmu ba, kamar yadda muke ganin wato bambance-bambancen addini da ƙabilanci, har a neman aure ma wani sai ya harbe ka.
To ai Malam Umar, abin da ya kamata a ce gwamnatin ƙasar nan ta tsarkake zuciyan kowane ɗan Najeriya shine ta nuna wa ɗan Najeriya cewa ba kai ba ne, ba a yarenmu ɗaya ko addininmu ba ɗaya ba, yarenmu ba ɗaya ba. A'a, Ba shine ba, ƙasar ce a zuciyanka, sannan da soyayyan juna.
Ƙasar ce kawai.
To amma me su mahukuntan ƙasan sun kawo bambanci.
Wasu suka kawo ma?
Su suka kawo mana. Misali, baran baka misali.
Divide and rule da kuke cewa.
Yawwa. Na zo neman aiki ne a gurinka, sai ka ce min ni ba yarenka ba ne ko kuma ba addinin mu ɗaya ba ne. Sai ka ɗauki ɗan yarenka, ƙabilanka, ko kuma wanda addinin ku ɗaya. A'a, shi yasa ake cewa duk abin da za mu yi a rayuwa, humanity before everything.
Jin kai na
Jin kai na ɗan adam, na adamtaka. Idan muka ɗauke shi shine farko a zuciyarmu kafin wani abu, za mu zauna lafiya. Duk wannan rikicin ba za ka ji su ba.
Ka ɗauka ɗan adam kawai.
Ɗan adam kawai, ɗan adam ne. Ba ruwanka da yaren ku ɗaya, addinin ku ɗaya, ko kuma irin kai ba ɗan jiha ta ba ne, ba ƙabila ta ba ne. Idan muka cire wannan abun muka ɗauka ɗan adam ɗan adam ne tukuna. Ai ɗan adam yana da girma, yana da kima. Ba a yi sa domin ka ɗauka ka bindige sa ba.
To shi irin wannan bangon ta yana ya fara tsagewa?
Ta yana fara tsagewa? Ai na nuna ma hasashen, ai nake gaya ma cewa ka dubi cewa da a ce yanzu na malaman addininmu da kuma shugabanninmu na siyasa za su cire wannan abin gaba ɗaya, su tattaro wannan abin, mu koma humanity, ɗan adam kawai.
Jin kai.
Jin kan ɗan adam kawai, to duk wannan abin zai wuce.
So kana zargin waɗannan hukumomi na NAOWA na wayar da kan al'umma ko ma ma'aikatar sadarwa kamar akwai giɓin da bata cike ba?
Akwai giɓin da bata cike ba. Kamata ya a dinga wayar da kan mutane shine soyayya na ɗan adam ya shiga zuciyarmu. Idan soyayya ta ɗan adam ya shiga zuciyarmu, muka cire batun addini, bambance-bambance tsakanin juna, to ina ga komai ya wuce a Najeriya. Amma wannan giɓin da aka riga aka sa a tsakaninmu, to yaushe za a cike wannan giɓin? Idan aka cika wannan giɓin, dan ka tashi ka kare kanka, to ai mahukuntan ƙasan ma, malam, ba za su yadda da wannan maganan da Falana ya faɗa ba, saboda yadda suka yi, kamar ya zan ce, inflicting hunger, yunwa.
Suka kakaba.
Suka kakaba wannan yunwa a zukatan 'yan Najeriya. Sannan suna tunanin idan aka saki lasisi, kowane talaka a Najeriya ya mallaki bindiga, su za a zo a farma. Yes, saboda mahukuntan ƙasar nan su suke da hakkin ba duk talakansu kariya. Ok, barin baka misali. Lokacin da aka rufe jirgin sama a nan Abuja, aka koma da shi Kaduna ana gyara, ka dubi securities da ke kan hanyar Kaduna zuwa Abuja, za ka ga mutum guda ɗaya. Idan akwai adalci, me za ka yi da security guda 80 suna bin ka a baya? Ka ga shugaba ya zo ya wuce da wannan securities din. Idan yana ya tsarkake adalci a zukatan shi, bai bukatan security. Zai iya shiga ma motar kasuwa ya tafiya da mutane.
Ka san magana na makiya ko farmaki.
Farmakin makiya. To ai idan To tsaya tukuna, ka kyautata wa mutum, duk da an ce dan adam tara yake bai cika goma ba.
Su waye makiyan ba?
Shi karan kansa zai ji nauyin kai ma hari idan ka kyautata masa.
Ko jam'iyyar ku ba ɗaya.
Ko menene naku ba ɗaya ba, in ka kyautata wadda ka kyautata musu ma ba za su bari a kai ma hari ba.
An ce akan samu minista ko gwamna ya shiga jirgin ƙasa yana tafiye-tafiyensa ba kowa, shi ke riƙe da jakarsa ma. Wannan zai iya
A ƙasan waje ba, amma ba a Najeriya ba.
Zai iya faruwa a nan.
Akwai wani abin nan da na ga Dino Melaye ya sa cewa shi yake dafa wa kansa abinci, amma da a Najeriya ne umarni zai bayar a dafa masa.
In ya fita waje.
A wajen ya sa.
O, a wajen ne na gan shi yana dafa abinci.
Yana dafa abinci, yana yanka tumatir, yana cewa menene zai ci, ewa zai ci wake.
Can waje ne.
So idan a Najeriya ne har lema ma za a ga an kara masa domin kan rana. A can wa zai masa?
Umarni ma zai bayar.
Umarni zai bayar ga abin da yake so ya ci, amma a can wa zai masa? To kaga malam, abin da nake gaya ma kenan, idan a can ƙasar ne yawo za su yi, amma a nan fa dole sai sun sa kariya wanda za su ba su kariya, domin me? Su karan kansu can ba su kyautata wa talaka ba ne, shi yasa suke da wannan abu.
Kafin mu buɗe layuka gali, mu kalli wannan ikirarin da ita jam'iyyar PDP ta yi na cewa Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, shi zai yi wa wannan jam'iyya takara ko zai jagoranci wannan, wato zai yi mata takara a 2027. Shin wannan sanarwa ta yi wuri ko da salo ne na hilar yaƙi na siyasa?
Eh to, duk da cewa ni ba ɗan siyasa ba ne, amma zan ɗan yi sharhi akan wannan maganan da kai. Bai yi wuri ba, kaman hajarsa ne yake talla. Kasuwa ce, tunda siyasan kasuwanci suka ɗauke ta yanzu nan. Kasuwanci ne, ya fara tallan kansa ne ga masoyansa da kuma 'yan Najeriya gaba ɗaya. Saboda me? Za su dubi halin da ake ciki a yau.
A yanzu
Idan aka dubi halin da ake ciki a yau, to da shi zai yi amfani domin tallan kansa. Amma duk da cewa 'yan siyasan, to ba zan ce duka ɗaya suke ba, dole za a iya samun bambanci. Idan wannan ya zo a samu bambanci a gurin wannan, idan wannan ya zo a samu bambanci a gurin wannan. Kowa yana da yanayin tsarin tafiyar da mulkinsa.
To amma ana kallon shekaru da gajiya da sauransu, wanda ana ganin a Najeriya ko a Afirka ma shine dattijo bai damuwa ya ɗago wani, ba zai ma ɗago ba, shine dai kullum shine haka irin wannan kamar.
To ai ka san su 'yan siyasan nan suna da abu guda ɗaya. Duk da cewa idan na fahimci ɗagowar da kake magana shine ya ɗago wani ya ɗaura shi ya nemi shugaban ƙasan, shi ya koma Ya riga ba da shawara.
gefe ya riƙa ba da shawara. Tunda zai kai shekara 80 da wani abu bayan ga lokacin da
Bayan lokacin zai kai shekara 80 da wani abu. To idan aka duba wannan, shi ma shugaban ƙasan aka duba shekarunsa da yanayin abin nan, ai duk ɗaya ne.
Jirgi ɗaya.
Duk jirgi ɗaya ne. To amma shine abin da nake gaya ma kenan, yaushe za su yi tunanin kawo matasa masu ƙananan shekaru ba su daman hawa mulki? Kila idan matasa suka zo za su yi tunanin da su ba su yi wannan tunanin ba, su gyara komai da komai.
To kuma su ba su son haka.
Ya za a yi su? Kowa yana so ya ce a ce shi ne wannan record na shiga layin shugaban ƙasa yana zuciyarsa. Atiku na da komai da komai, ba abin da ya rasa.
Na rayuwa.
To amma me shi ma so yake sunansa ya shiga tsari cewa ya taɓa zama shugaban ƙasa. Kamar dream shi ma na wannan shugaban ƙasan kenan, Allah kuma ya cika masa, gashi yana shugabancin ƙasa. To kaga duk abin da zan a tunani na fa, duk abin da yake kawo irin wannan kenan.
Gaskiya ne.
Ni ne, ni ne, ni ne, ni ne, ni ne.
Lallai kuwa. To Allah ya kyauta. Wata miyar, kamar yadda Bahaushe ya ce, sai a makota. To amma muna fata miyar ta iso nan cikin ƙasa. To muna godiya ƙwarai. Za mu buɗe layuka yanzu domin mu ba ku damar shigowa cikin shirin ku yi tambaya ko ku wato bayyana a ra'ayoyinku ko ma ku tofa dai albarkacin bakinku kamar yadda aka saba. Amma kafin haka bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai ci gaba. Dakace mu.
Al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder StarTimes DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder StarTimes DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja.
To madalla, haka yake, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To yanzu fagen a naku ne, ga ma kiran farko ya fara, to kiran ma ya katse. To a gali, barkamu da dawa.
Yawwa.
To madalla, to ga kira na farko, bari mu ji kowa ke kan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am. Bismillah, bismillah, barka. Ko mura ce ta kama ka ne haka a faɗaɗa?
Assalamu alaikum.
To wa alaikum salam, muna jin ka, faɗaɗa, bismillah.
Umar Gombe, barka ku da safiya.
Barka ka dai.
Wannan lokaci.
Na ji ka ce me ya kama ni?
Na ce ko mura ce ta kama ka, amma na ji muryar ta fito da kyau, mu je mu ci gaba.
Eh, ina katifa ne, eh, muran Tinubu ne. Ka san yanzu akwai wani muran ta kara da Najeriya wanda Tinubu ya sama mutane.
To mu ba mu santa ba.
A kai da kake Abuja ba baka santa ba saboda kana shan madara da kaji? To yayi daidai. Yayi daidai.
Eh, bismillah.
To barkan ku da wannan lokaci.
Barka ka dai.
To kai tsaye sunana Awwal Abbas a faɗaɗa. Na kira waya daga babban birnin nan da duk faɗin Najeriya babu irin shi, birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
To ka yi sa'a dai ba baka ne nan ina mu je.
Ya ba ai dama ai ko da kowa ne ma Umar Gombe ba birni irin da aka ce birni, to ba birni irin Zaria ƙwarai da gaske.
To mu je watakila wani abu waya.
Umar Gombe, Ni zan kalli wata wasifa ne da ya same mu a Najeriya. Wannan abubuwa da suka ɗauka, Umar Gombe, wannan forgery da ake na result. Wato Umar Gombe, akwai tashin hankali, akwai kaɗuwa da dumauta a irin yanayin da ƙasa na Najeriya ta samu kanta a matsaloli kala-kala, sai ga wata masifan kuma da tafi ma kusan kowancewar masifan dan kashe-kashen rayuka kaɗai ya fi wannan. A ce Umar Gombe an koma ana forgery na result. Al'umma, duk ilimi shi ke daga kowace al'umma, shi ke daga kowace ƙasa. Duk wani abu da kaga ya faru a rayuwar ɗan adam, ilimi ke ba ɗan adam komi, yake ɗauka ɗan adam daraja ya ƙaru a ilimi. Haka ƙasa tana ci gaba ne da mutane masu ilimi. Duk ƙasan da ba ta da mutane masu ilimi, to wannan ƙasan ta koma koma baya. A ce Umar Gombe a Najeriya, ni ina yi mamaki ma, na ji kunya, wai ko tarayya ta dakatar da wasu jami'o'i, har jami'o'i wa na Najeriya a dakatar da su. Wannan abun ba yanzu aka fara ba, ya tun da daɗewa ana wannan forgery. Akwai wasu yanki ma da ake gaya mana a gida ɗaya, Umar Gombe, sai mutum ɗaya su amfani da result ɗin, in an mutu ba result bai mutuwa, sai mutum ɗaya su amfani da result ɗin wani mutum biyar ma. A nan Najeriya na Umar Gombe ya faru nan shi kan jiran Muhammadu Buhari ne ya sauka, wani irin rigima ta kaddama ba ya kan result ɗin shi na makaranta ba. Dan Umar Gombe ya faru a kan tsohon minista kai a wasu, haka ita ma ta je ta forgery na NYSC. Abubuwa da yawa ya faru, ba ma magana Waje ake yi ba. In dai za a yi bincike na tsakani da Allah, Umar Gombe, da yawa a Najeriya, tun daga manyan ma'aikatocinmu da wasu minista da wasu abubuwa da yawa, Umar Gombe, ko jirin ɗin nan akwai shi da yawa, ba magana kasan waje ake ba. Kuma wallahi Umar Gombe, in dai ba a tsaya tsayin daka an yi binciken da ya kamata, an ɗibe kasan nan akan saitin gaskiya ne, karatu ta gaskiya, za a koma kuma forgery karatu za a yi kai ta ƙarya, ana da zoɓin kwali na ƙarya. Wallahi Umar Gombe, sunan wannan kasan durƙusasshiya, rusasshiya, ba za a taɓa tabbata ba. In dai za a koma ilimi ana forgery ɗin shi, kuma a yi gwamnatoci suna gani ana kyalewa, to su na ƙasar nan rusasshiya. Ina kira gwamnatin tarayya, muna mata kyakkyawan zato, binciken na a sa waɗanda za su yi abin da ya kamata, ba magana ka waje kamar yadda na faɗa ba, har jami'o'in mu na Najeriya a ɗauki kwakwaran matakai. Duk wanda bai karatu ba to ya je yi. Wanda aka same shi da kwalin forgery, tun daga kan minista ko gwamna ko shugaban ƙasa ko wani pharmacy ko wani duk wani ma'aikata a Najeriya, wallahi Umar ba kana da kafa. Wannan abin ya wuce a tsaya wai a mai kallon kankanin kallo. Babban bala'i ne a ce ana yawo da kwalin ƙarya, ana samun ma'aikatu da kwalin ƙarya, manyan mutane mu suna amfani da kwalin ƙarya. Saboda haka wannan ƙasa Allah ya kawo mana sauƙi.
A faɗaɗa. Amin, amin,
A matsaloli ya yi yawa, kwamacala ya yi yawa, kuma duk wani abu yana faru saboda rashin shugabanni.
To a faɗaɗa yau ka faɗaɗa da yawa.
In da wani kasa ana fai doka da wani ba wanda zai wannan, saboda ya san ba zai iya zauna lafiya ba.
To a faɗaɗa, muna godiya, Allahumma.
Awal kamar ka faɗa daga birnin Zaria, na gode, ku tashi lafiya.
To madalla, bari mu je ga kira na gaba. Yau a faɗaɗa ɗin ya faɗaɗa sosai. Sawa.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umar Gombe, da kai da 'yan abokan aikin ka, ina muku fatan alheri da fatan kuna lafiya. Suna na Laura Ahmad daga jihar Adamawa, Najeriya, garkuwar Atiku Abubakar.
To garkuwa Atiku, Hajiya Laure, barka da shigowa.
Yawwa, na ce to ai dama mu bai zo mana da mamaki ba irin wannan badakalar da take faruwa a Najeriya. Tunda har ka gani cewar an za a kawo a yi kwalin goge, kuma an yi shari'a, an duba an gani akan manya sun faɗa sun cewa akwai wanda manya suke karatu suke sayan ilimi, kuma aka karyata, kuma shari'a ta ba da cewar ma a jama lokaci akan shari'ar ba ma ko a tattauna akan shari'ar, aka kori shari'ar. To ai kaga dole kowa ya fito ya yi abin da ya ga dama. Wannan shi ya ba da ƙofar da za a yi duk abin da ake so a Najeriya. Na biyu kuma, kullum muna faɗa muna cewa Najeriya ba ta da uba. 'Yan Najeriya su neman wa ƙasar su uba, yanzu kan su asalin marayu ne. Badakala ta yawa a ƙasar nan, Umar Gombe. Na farko, ba mu da asalin tsaro, ba mu da asalin shugabanni masu adalci, ba adalci, ba mu da shari'a a ƙasar nan. Dalili na anan da nake cewa ba mu da shari'a, ba a hukunci. Shine ƙarfin gwiwa da ya bani cewa nake cewa ba shari'a, ba wai mun ce babu alƙalai ba, a'a, hukunci ne babu. Sannan su sani cewar idan fa ba a tsaya an dawo da mulkin demokuraɗiyya ba, sai mulkin da murɗa, to wallahi ba za a samu zaman lafiya ba, dan ba demokuraɗiyya muke ba, a da murɗa muke.
A yanzu haka.
Na faɗa haka. Ya kamata a ce kowace ƙananan hukumomi a bata cin gashin kanta. Umar Gombe, kamar kai ne da gidanka fa, a ce kana mulki a gidanka, amma akwai wanda yake juya ka daban sai abin da yayi. Zai yiwu? Kaga ba zai yiwu ba. To ya kamata a ce mutanen nan su buɗe idon su, kundin tsarin ƙasar mu a dawo da shi kan mulkin demokuraɗiyyar gaskiya. Tunda mu ma wannan mulkin fa babu cin gashin kanmu aka yi, to me zai hana mu ƙananan hukumomi mu ba su su ma su ci gashin kansu? Tunda ƴan wannan ƙananan hukumomin, Umar Gombe, ciyaman ya san meye a cikin ƙananan hukumominsa, shi dagaci ya san menene a ƙananan hukumominsa. Amma kai gwamna yanzu wata ƙaramar hukumar ko taka ƙaramar hukumar ma da kyar in ka san wani a cikin su, amma an dankwala a hannunka kuma ba ka bi sai lokacin zaɓe. To ya za a samu zaman lafiya? Duk dukiyar al'umma an dankwala ta a hannun mutum ɗaya. Su kuma wa'annan ƙananan hukumomin su ne da al'umma a ƙasa, suna ga ana cutar su, za su zauna lafiya ne? To wallahi shugabanni su tsaya su yi wa kundin tsarin ƙasar nan garan bawul, a dawo mana da mulkin mu da ƙananan hukumomi a ba su cin gashin kansu, shugabanni da gattai, ciyamomi duk a ba su zaɓin, a nemi zaɓi a hannun ƙananan hukumomi, ba wai a hannun gwamna ba. Dan wallahi wannan dankwala ƙananan hukumomi a hannun gwamnoni shi ya kawo mana damuwa a ƙasar nan. Manyan
To Hajiya Laure, muna godiya ƙwarai.
Talakawa mun san komai, mun buɗe ganyen mu ne muna kallon su, mun fuda ganye ne muna kallon su, su sani cewar mun san komai a ƙasar nan. In ba su mana adalci ba, wallahi idan suka kai bango za su ga abin da ba sa so. Ba ma wannan fatan da fatan za ku tashi lafiya baki, kuma ku matasa ne, Ku jajirce, ku fito ku dinga faɗan gaskiya inda ta kama, kuma ku faɗi abin da kuka sani a ƙananan hukumomin ku, da fatan za ku koma gida lafiya.
Gaskiya. To Hajiya Laure kenan, garkuwar Atiku daga Adamawa. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, malam, barka da yau.
Yawwa, barka ka dai.
Kuna lafiya?
Lafiya galau, alhamdulillah.
Ya muna daɗin shirye-shiryen ku kamar yadda kuke hakan nan, muna ƙara taya ku da godiya, Allah kuma ya ƙara albarka kan abin da kuke yi.
Amin, amin, muna godiya. Da wa muke tare?
Eh, ko magana da baban gida Isiyaku Jimeta na gidan Audu na DJ, shugaban ƙasa na masu wasa da maciji.
Wai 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 wai, to a lalle wannan babban sana'a ce.
Amma maciji ba mai rai ba.
To, ya za a yi, amma da labarin tsoho ko?
Eh, labarin mene?
Akwai labarin tsoho Audu na DJ ai ko?
Eh, na jihar Kano ne?
Yawwa, jihar Yobe, amma zaman shi yana Adamawa.
Ok, a Adamawa, kamar akwai sunan nan ya shahara a yi wannan Audu na DJ ne.
Allah ya buƙatar abe ka mishi gaisuwa don Allah.
To, insha Allah. Yana raye ne?
A duk cikin wannan sana'a tamu.
Yana raye shi Audu na Dijan?
A Audu na DJ da rayin shi, amma duk zaton da suke yi ai wata duk zaton da suke.
Haka ne, ni ma ban yi zaton yana raye.
Amma wallahi.
To muna godiya da fatan alkhairi, shi ma kuma Audu na DJ din muna yi masa fatan alheri, don lalle da yawa sun yi zaton a bai raye. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah taimake Umar Babe, kana magana da Suleiman Adebayo Mutanen Zurfi. Ina maka fatan alkhairi da ke da babban bakonka da kuma abokin aikin ka.
To muna godiya, Suleiman Adebayo.
Da kuma to mun je kanun jaridu, kuma to jaridar ta tsawon hankali na jarida kusan guda biyu ne, musamman wannan jarida ta yi magana akan yadda aka gayyace wato tsohon minista Sadiya Umar Faruk, kuma ba ta amsa wannan gayyata ba. To a zahirin gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin cewa to tana son ta kyautata ma 'yan Najeriya irin zargin da ake mata. Domin Malam Umar Gombe, in a ce wannan bayan Allah tana da gaskiyarta da kuma rashin ɗarɗar a zuciya, to lalle ta abin da ya dace. To ban ga dalilin da zai hana ta ko kuma wani uzuri wanda bata bada uzurin ba wanda ya sa wato bata halarci wannan gayyata ba. Mu a zahirin gaskiya muna kira ga wato hukumomi, bai kamata ba a ce in an gayyace ka a matsayin kai da ƙasar dokar ƙasa ta baka aikin nan, kuma dokar ƙasa ta bada umarnin cewa idan aka gayyace ka a dokance ya kamata ka halarci wannan gayyata da ake maka, domin ka yi biyayya a doka lokacin da aka baka wannan mukami. To bai kamata ba a ce baka yi biyayya ba akan doka kuma a lokacin da ake neman ka.
Haka ne.
To kaga irin wannan yake nuna maka cewa wato wannan gayyata da aka yi mata akwai reni a ciki, ko kuma ita tana zargin cewa lalle akwai abin da ake zargin da tana son ta tabbatar da Najeriya shi. Don haka a ƙara bata wani gayyata, ko kuma ita hukuma ta nuna mata cewa lalle ita ta fi ƙarfin kowa akan doka. Doka tana iya taka kowa kuma tana iya hukunta kowa, kamar yadda ta ake aiki a dokar, haka aka kira ta a dokar cika yin bayani. Muna kira ga wannan hukuma da ta mata kira, to ita ma ta nuna mata cewa lalle ita gaba take da ita. Sannan abu na biyu sai magana man fetur ɗin nan da ita ake ta zargin cewa ana zuwa ƙara kuɗi, amma a cikin bayanan da muka ji wato cewa babban ma'aikata ta wannan kamfani ta yi magana cewa lalle wannan magana tsantsan firge ne. To abin da muke so gwamnati ta sani, duk lokacin da aka bullo da irin waɗannan maganganun wato na cutar da al'umma da na kunta cikin kunci, wa'annan da ba su da kishin al'umma, wanda ba su kishin talakawa, sun shirya wurin azabtar da al'umma. Yanzu ina tabbatar maka wannan maganar da aka buga a kafafen watsa labarai zaka ga tana neman ta tasiri, domin wa'annan 'yan kasuwa masu wannan man fetur dundun suke da ganin cewa sai sun je hotel cikin wahala. Don haka gwamnati ta buɗe idon ta duk inda ta ga ana wannan bakar kashiya kusan maganar ba mai ko kuma ana rufe gidan mai, ta yi tattalin cewa ta ɗauki matakai, domin abin arziki a ƙasar nan yana da wahalar gaske an yi shi da gaggawa, amma in aka ce abu ne na azabtar da al'umma, to za ka ga da wuri-wuri an aiwatar da shi. Don haka gwamnati ta zura ido, ta sa ido sosai akan gidajen man ƙasar nan, don sun shirya wurin saka talaka kunci. Yanzu haka ina maka magana da ake yi, sai ka ga wasu daga cikin mara kishi suna son su kai da wannan abun kamar da gaske. Don haka a
To Suleiman Adebayo.
Yana son takura mu al'umma a yi maganin su da wuri.
To Adebayo, muna godiya sosai. To madalla. To masha Allah, ga kira na gaba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To ka daga murya kaɗan, ba ma jin ka sosai.
Alaikum salam.
Yawa, bismillah. Bismillah, ina jin kamar ko bai jin mu ne, to bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
An tashi lafiya ya
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To dai gida ana muku fata alkhairi, sannan ni a da kawai ƙasar nan tamu ta Najeriya, Ubangiji Allah ba mu shugabanni na gari kawai, dan abubuwan dai wallahi sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, lalle. Da wa muke tare?
Sunana Muhammad Mudassir daga Sokoto.
Muhammad Mudassir daga Sokoto. To lalle muna amsa wannan addu'a, Allah ya amsa.
A tashi lafiya, ni sako na kenan kawai.
To madalla. To sai mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Umar Gombe da kuma abokin aiki da Malam Gali, kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Lagos.
To SMB, barka da shigowa.
To Malam Gali, Allah ya saka da alkhairi. A gurguje, a wani malamin mu yana nan a raye, ba da ya mutu ba, Allah ya san shi, yana cewa fahimta fuska.
Haka ne.
Ban sani ba a ta kalma da Malam Gali ya yi cewar ko bai sani ba ko mala'ikun Najeriya. To ban san yadda kalmar ba, ban sani ba, yana da kyau dai ina ganin kamar yadda na faɗa, fahimta fuska, kaga wani zai
Kara mana haske a kai ba. Ni ma na so in tambaye shi ko ɗazu.
Amma ina ganin wasu so ba da bi da ke bi mun san duk al'amuran da ya shafi ɓangaren takawa, ɓangaren shari'a, mukan kiyaye harshen mu da lafuza domin fahimta irin ta al'umma daban-daban. Wannan shine dan karin haske. A watakila ni da nake magana na fahimci inda Malam Gali ya sa gaba.
Amma ba lallai wani ya fahimta ba.
Shi ya fahimci yadda ya sa gaba, to amma kuma wani yanda zai wa abin fasara sai kuma ta sauka daga kan abin da shi yake nufi. To ina ganin dole sai mun kiyaye irin wannan. Yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. A gurguje, ita wannan malama da ake gayyatar ta dama tun kafin kawo yanzu ai akwai dattijai daga jihar Bauchi da suka rubuta wa shi tsohon shugaban kasa korafi akan zarge na cewar tana karkatar da wasu hidimomi zuwa ga wato mai gidanta ma sakamakon ya shiga takara ta gwamna ko wani abu makamancin wannan. Kaga tun a baya akwai irin wa'annan zarge-zargen.
Zarge-zarge, haka ne sosai.
Cewar dokar Najeriya ta tabbatar da cewa duk zargin da ake maka, kai ba kowa bane, kai ba mai laifi bane har sai shari'a ta tabbatar da wannan laifi a kanka. Yana da dai matuƙar muhimmanci a yaje ta je din ta gabatar da kanta, aka bashi bincike kuma ya tabbatar da gaskiyar ta ko akasin haka. A gurguje, ban sani ba akwai headline na Punch ko kun karanta shi wanda yake maganar a
Yau ba mu karanta Punch ba.
To ba karanta shi ba? To ba zan ce ko ba kai.
Bismillah, bismillah, bismillah.
To magana ake ta wasu 'yan Lagos suna kokawa akan ɗiban sojoji a wato wani gurbi na Lagos, an samu wasu 'yan arewa guda shida da suka nuna cewar su wato 'yan Lagos ne, alhali kuma ba 'yan Lagos ba ne. Ya kawo cece kuce da abin da ya kama da haka. Duk da cewar ita gwamnatin jihar Lagos ta ɓangaren kwamishinan yaɗa labarai sun ce labarin bai zo musu ba hukumance. To wannan gabar an daɗe ana samun wato ƙalubale wajen ɗiban aiki na wasu jihohi ko kuma a ce gurbi na wasu jihohi an jefa shi jihohi. Yana da kyau dai tsarin nan na federal character, wato ta hukunta tun daga mataki na jihohi, tun daga mataki na ƙananan hukumomi a dinga bibiyarsa. Sannan kuma majalisa ta kalli wannan al'amari na settler da indigene, domin yana ɗaya daga cikin matsalar da yake faruwa a jihar Plateau. Amma abun mamaki, har yau majalisar wakilai ko majalisar dattawa ba ta kalli wannan tsari na zamantakewar 'yan Najeriya ba. Kuma kullum magana ake ta ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Yanzu akwai yankin da zaka shiga a kudu, kai baka isa ka mallaki rumfa ta kasuwa ba, amma duk wani ɗan kudu ya shigo arewacin Najeriya yana iya mallakar rumfa ya kasuwanci kuma hankalin shi kwanci. Mafi akasarin waɗanda suke kasuwa Najeriya su wuce su yi ta kuka ko abin da ya kama da haka.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Su wannan abubuwa ne da dole sai mahukunta sun kalle su. Na gode, SMB daga jihar Lagos, a tashi lafiya.
To Allahumma amin. Bari mu kira mu ansa kira ɗaya mu naɗe tabarmar shirin, mu dawo da abin magana ga shi bakon namu. Amma to ga wannan, kai ne mai kira na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
To.
Kuma da kai da abokan aiki.
To Hajiya Salamatu, barka da shigo.
Barka da wannan lokaci.
Ina maku fatan alkhairi.
To muna ansawa Hajiya, muna ansa.
Na ji shafi da ido.
To madalla. A gurguje ne za ki ce saboda kin shigo daga ƙarshe, Muna shirin naɗe tabarmar shirin. Na.
Da haka gwamnatin take, su ma yadda suka rena talakawa, su ma sun samu wanda ya rena su. Ai haka ya haka yake. A kirawo ka ji ansawa. Ko wannan matsalar da muke a cikin Najeriya, wallahi duk wayan jefa mu, gwamnati ce ta jefa mu a cikin wannan matsalolin rayuwar. Ga yanan kowa kuka yake, kowa bai da kwanciyar hankali, ga tashin hankali, ga kuma duk wannan abin da ba yi, wallahi haka din ba abin da gwamnatin take ciki sai irin wannan halayen. Da muna samun manya-manyan baki waɗanda ke hiɗi wa gwamnati gaskiya, amma kuma su ba su bar abin da suke yi, abin da suka sa kan su shi suke yi. Don haka ma Sade ta daidai, ta nuna masu taurin kai, ta nuna masu ba su isa ba, kamar yadda suke talakawa ke zaɓen su, suna nuna masu su ma ba su isa ba.
Oh, ya yi daidai yadda ta yi din, Hajiya?
Na'am.
Ya yi daidai yadda ta yi din ta ki zuwa?
Ban ji ba su.
Na ce ita Sadiya da ta ki zuwa din, na ce ta yi daidai kenan.
Eh, ta yi ƙwarai kan wani kiraye-kiraye talakawan Najeriya suke yi. Suna jin su ko suna yi masa abin da suke so. Abin da ma ba su yi ballantana abin da suke so.
To Hajiya, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa
ta. Talaka ba su kira ba. Me aka yi yanzu? Kullum cikin baka al'umma suke da talakawan Najeriya kullum cikin bakan wahala suke. Ubangiji mu muke nema Allah ya kawo mana canji na alkhairi.
Allahumma amin.
Allah ya kawo mana canji na alkhairi. Shi yasa mutanen Nijar aka samu wannan sauyin mulki, sojoji suka zo suka amshi mulki saboda akubar da suke sha.
To Hajiya, saboda yanayin lokaci, muna godiya da wannan gudunmawa take.
Lafiya.
To madalla, Hajiya Salamatu kenan daga jihar Katsina. To a Gali, kaji kiraye-kirayen da aka yi wanda dai duk sun shafi wannan, sai dai a faɗaɗa ya kawo wata magana da bamu karanta a nan ba, amma dai tana ciki, hada ma satifiket na waɗannan ƙasashe da aka ce za a soke su. Wata rana za ka dawo kai mana wannan matsayinka na malamin makaranta. Sannan menene, SMB daga Lagos yawa ya yi magana. To ɗazun ma saboda ƙurewar lokaci na ce ko Hausar nan za a sake.
Eh, to bari in dan faɗaɗa bayani saboda kan mutane su shiga cikin rudani. Abin da yasa na ce ka san da na ce ka san mutanen Najeriya za su kai ƙololuwa na girma da mukami da za a ɗauka a basu na mutane, amma me sai son zuciya, sai na ce mala'ikun Najeriya ya ɓata zukatansu. Wannan mala'ikun Najeriya kuɗi.
Kuɗi ne.
A yayin da aka ɗaura su suka ga kuɗin, sai kuɗin ya shige musu hankali ko juya tunaninsu yake, ban sani ba, sai ka ga me sun yi rubda ciki da kuɗi. Duk waɗannan matsayin da suka riƙe a baya da ya jawo kimansu da darajansu, aka ɗauki wannan matsayi aka ba su, suka yi rantsuwa.
Eh, sai kuɗi ya
Sai kuɗi ya zo ya rinjayi rantsuwa da tunaninsu gaba ɗaya.
To wannan ma'ana ta fito.
To ina fata SMB daga Lagos ya fahimci da sauran masu kallo tunaninsu ya ɗan rikice.
Masu kallo za su Dama shi yace Ya fahimta shi.
Saboda haka za su fahimci me nake nufi a wannan gurin, insha
Haka ne. Haka ne. To muna godiya ƙwarai a Gali da ka bamu wannan lokaci, amma za mu sake gayyato ka mu duba wannan batun certificate da aka ce ana fakewa da ƙasashen Benin da Togo da Uganda, ana ta sayan certificate ana shigowa da su Najeriya ba sai an bincika ba.
Ma USA da UK.
Amma in a nan ne, in ka je ABU ko ka je BUK ko ka je wata jami'a Dan Fodiyo ko abin za a gane cewa ka je, amma can kawai da ka dawo ka ce kawai ka yi karatu shikenan.
Podium.
To wannan za mu duba wannan batu. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa. Ina ga Likoro ya kamata mu naɗe ya namu mu bar wannan zaure domin ba shiri na gaba dama da za a fafata.
Tattara Ne lokaci.
To masu kallon mu duka-duka a nan za mu dakata. A madadin shi abokin aiki na Yusuf Shehu Likoro da kuma babban bakonmu na wannan safiya, wato Ibrahim Gali, wanda yake malamin makaranta ne, matashi dan gwagwarmaya, sannan kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. A madadin ma'aikatanmu, musamman Capacity da Emmanuel Da Pamela duka wanda suka naɗi wannan shiri a wannan safiya, yayin da Mr. Bright kuma ya sada mu da ku. A madadin su ne Umar Muhammad Gombe nake fatan mu wani lafiya, ma'asala.